Ta yaya za ɗan adam ya iya rayuwa akan ƙasar da a kullum kayayyakin masarufi tashi suke yi, amma kuma ba sa sakkowa? Samun sa bai ƙaru ba, buƙatunsa sun ƙaru, kashe kuɗinsa kullum a cikin ƙaruwa yake. Wa ke da laifi? 'Yan kasuwa ko kwa gwamnati? A daidai lokacin da mutane da dama ke ɗora alhaki akan 'yan kasuwa cewa su ne suke tashin kayayyaki ba gaira ba dalili, Dr. Sharif Almuhajir ya zargi gwamnati ƙarara da cewa gwamnati ita ce ta jefa 'yan ƙasa a cikin bala'i. Ta murƙushe talakawa, yanzu kuma tana so ta murƙushe 'yan kasuwa. Saboda gwamnati ita ce ke laftawa 'yan kasuwa haraji mai nauyin gaske wanda ba za su iya biya ba har sai sun tashi kayayyakin masarufi. Haka zalika gwamnati ita ce ta cire tallafin man fetur, wanda dole idan mai ya tsada dole ne kayayyaki su tashi. Ita ce ta rufe boda, ita ce ta kaza ta kaza. A matsayin Dr. Sharif Almuhajir wanda ya magana a ɓangaren da yake da ilimi akai, wato batun tattalin arziki, yana da matuƙar muhimmanci mu tsaya mu saurare shi don mu fa'idantu game da matsalar da Najeriya take ciki a yanzu. Bayan waɗannan jawabai, za mu cike muku da takaitaccen tsokacin Dr. Abdulmuttalib Gidado game da halin da ƙasa take ciki, tare da yin kyakkyawar addu'a ga 'yan ƙasa game da yin bakar addu'a ga azzalumai, musamman wasu daga cikin ƙasashen duniya irin su wa'e waɗanda suka jefa Najeriya da sauran ƙasashen musulmai a cikin bala'i. Ba shakka masu jajayen kunnuwa sun dawo da wani sabon salo na mulkin mallaka a cikin ƙasashenmu. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku waɗannan jawabai a jere.
Alaikum, sunana Dr. Sharif Almuhajir. Ina son yi bayani akan abin da na rubuta ɗazu a shafina. Ɗazu na rubuta cewa tsarin da gwamnati ke bi na zuwa tana buɗe sto ɗin 'yan kasuwa ko ta tafasa ta saka su sai da shi farashin da ta ga dama, ko kuma farashi mai rahusa, ko kuma tsarin da gwamnati take bi na buɗe na ko na rufe wasu shagunan 'yan kasuwa saboda farashi ya hau, ina ganin wannan ba shi ba ne approach. Gwamnati ita ta ƙara farashin man fetur, gwamnati ita ta zubar da farashin dala, gwamnati ta ƙara haraji, gwamnati ita ta saka custom duty yayyawa, gwamnati ta rufe bodojin Najeriya gaba ɗaya, ta takure kowa, saboda ita tana son idan ta sai da fetur kuɗinta ya dawo aljihunta cikakke. Sannan ba ta son 'yan kasuwa idan suka siyo fetur ta rage wa 'yan ƙasa a cikin farashin 'yan kasuwa. A yanzu Najeriya asusunta a cike yake makil da kuɗi, 'yan Najeriya kuma sun zama talakawa. Abin kuɗin da yake aljihunsu ba iya saya musu abinci. An gama da talaka, saboda haka aka dawo kan 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa kuma ana bin tsare-tsaren cewa dole sai an karya su. Dalili ko shine ana bin tsarin da idan suka sai da kayansu a farashin da ake tilasta musu sayar, in suka je kasuwar da ake saro kaya ba za su samu wannan kayan a wannan farashin ba, wanda yake na cewa automatically an karya su. Saboda haka ni ina ganin gwamnatin da ta ƙara farashin mai ta san cewa dole manomi zai ƙara farashin kayan abinci. Gwamnatin ta zub da dala, ta zub da naira, ta san cewa dole taki zai hau, farashin taki zai hau tun da ba Najeriya ake yin sa ba, which means dole farashin kayan abinci zai hau. Saboda gwamnatin da ta ƙara haraji ta san cewa duk abin da ake importing din shi a Najeriya zai hau. Gwamnatin da ta saka custom duty ta san da wannan. Gwamnatin da ta cire tallafin wutar lantarki ta san da wannan. Gwamnatin da ta kasa tabbatar da tsaron lafiya ta san cewa manoma ba za su shiga jeji su yi noma ba. Gwamnatin da abubuwa ga su nan haka kawai, gwamnatin Najeriya ta saka mu faɗa da 'yan uwanmu na Nijar, kuma ita tana can tana ta ƙulla alaƙa da Faransa. Saboda Faransa tana faɗa da Nijar, mu kuma an saka mu dole sai mun shiga mun yi faɗa da Nijar. To mu ina ruwan mu in 'yan Nijar sun canza shugaban ƙasar su? Mu yunwar cikin mu ne ta dame mu. Ni a fahimta ta, wannan tsarin da ake bi fa, mu kula, ana ƙoƙarin karya 'yan kasuwar mu ne. Idan 'yan kasuwar mu suka karye, za mu wayi gari da ɗan guntun kuɗin mu aljihun mu, za mu je kasuwa ba za mu iya samun abin da za mu saya ba. Manomi idan aka karya shi ya sai da farashin shi da sauƙi, to in ya koma sayan taki ba zai samu takin da sauƙi ba. Automatically wannan zai yi affecting din productivity ɗinsa na shekara mai zuwa. Mu kuma population ɗinmu ba raguwa yake ba, ƙaruwa yake yi. Ni na ganin ya kamata mu kula, kamar akwai wata manufa da muke dosa yanzu a Najeriya. Don saboda ni ban gane ba, ana ɗaukan ministries daga Abuja ana mai da su Lagos, ana ɗaukan agencies daga Abuja ana mai da su Lagos, ana yin minista wanda kusan concentration ɗin aikin shi akan Lagos economy yake, shine wanda na blue economy.
Wayannan abubuwan duka tsare-tsare ne, kuma noman da ake yi a arewa an kasa fitowa a tallafa wa mutane su samu taki da sauƙi. An kasa rage farashin man da manoma za su samu su yi da sauƙi. Sannan kuma wanda suke da kuɗi sun saya, an ce sun sayar da arha. Yau ɗin nan na ji a DCL Hausa sun yi reporting cewa a Lagos farashin buhun shinkafa 110,000, a Mai Aduwa farashin buhun shinkafa 115,000. Automatically bayan munan mu muke noma shinkafa, farashin a Lagos ya fi sauƙi. Wai shin anya bai kamata mu fara nazarin ina muka dosa ba ko mu al'umman nan? Domin wannan abubuwan da muke kallo suke faruwa ba haka kawai ba ne. Bayan da za a yi a ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa, babu minista, babu advisors, babu kowa, haka kawai a yanke a cire farashin tallafin mai rana ɗaya kwatsam ba gwamnati. Gaskiya wannan abu ne wanda ya kamata 'yan Najeriya mu zauna mu duba, shugabanninmu su zauna su duba, saboda wannan tafiyar idan aka yi ta haka, to ina ganin kamar cewa ga mai tunani tana alamin ɗinmu ne zuwa wani waje. Kuma wajen nan ba wai muna shakkar mu je ba ne, amma ya kamata shugabanninmu su sani saboda mu shirya kafin mu ji, domin idan muka je ba zani, to wallahi za a bar mu tsirara. To wannan ni ita ce manufar bayani na, kuma ina nan akan buƙata cewa ba adalci ba ne a riƙa ƙoƙarin karya 'yan kasuwa, saboda ɗan kasuwa ba shi ya ƙara farashin dala ba, ba kuma shi ya saka custom duty ba, ba shi ya ƙara haraji ba, ba shi ya ƙara kuɗin mai ba. Sannan kuma ɗan kasuwa fa shi yake siyowa yayi da tsada. In kuma ma ya siyo da arha ne jiya, to yau fa yana tunanin idan ya sayar a yau da arha, gobe in ya koma ba zai siyo ba. To saboda haka sai a yi nazari, a duba baki ɗaya, kuma a yi policies ɗin da suka pro people's policy ba pro government policy ba. Don wannan government policies ɗin yadda ake tafiya da ita, gaskiya ba na tsammanin za ta haifar mana ɗa mai ido. Amma wa'innan ni shawarwari na ne, kuma a matsayina na ɗan ƙasa, ba a matsayina na ɗan jam'iyyar siyasa ko kuma wani ma'aikaci ba. Ra'ayina ne na ƙashin kaina. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Don haka mu riƙe zikirin Ubangiji maɗaukakin sarki. Ala bi zikirin lahi tatma'innul qulub. Zukata da zikirin Allah da ambatan Allah take nutsuwa. To mu nutsu da wannan, mu ƙyale duk kwamacalan 'yan duniya da duniya. Duniya ta 'yan duniya ce da duniya, makirci da ƙulle-ƙulle, zalunci da ƙeta, taɗa wancan da taushe wannan, wannan na masu duniya ne da 'yan duniya, ba 'yan lahira ba ne masu son su gama da Allah lafiya. Masu son su gama da Allah lafiya komai gaskiya suke, komai ɗora su suke a daidai, ba ruwansu da wannan babana ne ko wannan ƙanena ne ko wana ne, matata ce ko abokina ne, ɗan jam'iyyarmu ne ko ba ɗan jam'iyyarmu ba, yana tare da mu ko bai tare da mu. 'Yan lahira ba ruwansu da wannan, kawai suna ɗora al'amari akan abin da ya dace. To in ka zama haka, ka kuɓuta da wannan bala'in na duniya. Allah ka kuɓutar da mu da dukkan musibu, Allah ka kare mu da dukkan bala'ai, Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka kawo mana ɗauki a rayuwarmu, Allah ka gyara mana halayenmu, ka gyara mana ɗabi'unmu, ka gyara mana ayyukanmu. Ya Allah ka karkatar da mu zuwa neman yardarka. Ya Allah ka yafe mana laifuffukanmu da kurakuranmu da duk abin da muka aikata na ba daidai ba, ka kame hannunmu ga barin saba maka ya zal jalal wal ikram. Ubangiji madaukakin sarki ka gafarta mana, ka gafarta a iyayenmu, ka haskaka kabarinsu. Ya Allah madaukakin sarki ka kawo mana sauƙi a rayuwarmu. Allah ka sauƙaƙa mana wannan musibu da muke fama da shi. Allah kai kaɗai ne mai yi, Allah ka iya mana. Allah kai kaɗai ne mai iya cire mu daga kuncin da muke ciki na rayuwa da sauran ƙasashen musulmi. Ya Allah ka ƙarfafa mana, ka cire mana ya zal jalal wal ikram. Ya Allah duk abin da ka ɗora mana na mas'uliya na iyalanmu da iyayenmu da 'ya'yanmu, Allah ka ba mu ikon aikatawa. Allah madaukakin sarki ka sauke mana shi lami lafiya ya zal jalal wal ikram.
Ikram. Allah ka jarrabe mu da abin da ya fi ƙarfin mu. Allah ka kare imanin mu da mutuncin mu. Allah ka kare addinin mu, ya zal jalal wal ikram. Ya Allah, duk wanda yake so ya wargaza mu, Allah, duk wanda yake so ya haifar mana da 'yan ta'adda a garurukan mu na musulmi, Allah ka jarrabe shi da abin da ya fi ƙarfin shi. Allah ka lazimta wa kansa da musibar da ta gagare shi, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, duk wanda yake so yankin musulmi ya shiga cikin bala'i, Allah ka nuna mishi bala'i a ƙwaryar gidansa. Ya Allah, duk wanda yake so musulmin mu su shiga cikin tashin hankali, Allah ka nuna mishi tashin hankali a rayuwarsa, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka taimaki shugabanninmu wanda suke da kishin mu, wanda suke da adalci, wanda suke son ganin sauƙin rayuwarmu. Ya Allah, duk shugaban da ka bashi shugabanci ya tsananta mana, Allah ka tsananta mishi. Allah, duk wanda ka bashi mulki ya takura mana, Allah ka takura mishi. Allah, duk wanda ka bashi mulkin mu ya ji kanmu ya tausasa mana, ya Allah ka ji kansa ka tausasa mishi. Allah ka taimaki mutanen kirki a cikin mu, ka taimaki nagari a cikin mu, ka ba su mulkin mu, ka ɗora su akan harkokin mu, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka taimaki mutanen Falasɗin, Allah ka kare su. Allah ka karya Amerika, ka karya Isra'ila, ka karya Canada, ka karya Germany, ka karya dukkan muggan ƙasashe da Faransa, ya zal jalal wal ikram. Allahumma alayka bi Faransa, Allahumma alayka bi Faransa. Allah ka wargaza ƙasar Faransa, Allah ka wargaza shugabanninta, Allah ka ɗora musu bala'i yanda suke so su ɗora wa ƙasashen mu bala'i, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir.
To Allah saka malamai da alkhairi. Ba shakka al'umma suna cikin mawuyancin hali. Yunwa ta yunwa, bala'i bala'i, sharri yayi sharri. Maganar da nake muku a yanzu haka, talakawa da yawa ba sa iya ɗaukar buhu su je kasuwa su yi awo. An waye gari wanda yake zuwa shago a zuba masa kwano ɗaya ko rabin kwano a leda, hakan ya gagare shi. Matsiyacin abinci da talaka ya rena a Najeriya shine garin kwaki. Wannan garin kwaki da ake faɗi ya fi ƙarfin talaka. To Allah muke kaiwa kuka da ya ji kanmu ya kawo mana canji da gaggawa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.